Shi yasa kuka ga daga cikin munafukai waɗanda ke cikin mu Ahlus sunna da suka matsa suna son sai sun samu girma a wurin gwamnatocin Najeriya da wurin malaman bid'a, dole sun shige sun je sun ɗauki maganganunmu na Ahlus sunna sun kai wa waɗannan malaman. An ba ana ta murɗa maganganun, ana ta ƙoƙarin sai an nuna cewa da mu da su ɗaya ne. Wallahi ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne sam. Addinin mu ma wallahi ba ɗaya ba ne. Wallahi mu daina yaudarar junanmu. Wannan maganar ana nan sai an fito da ita. Wallahi addinin ma ba ɗaya ba ne. Ba abin da ya haɗa mu da mutanen nan, ba addini ba, ba aƙida ba, ba manhaji ba, ba mazhabi ba. Wallahi duk wanda yake ɗariƙa ko yake shi'a ko yake khawarijanci, na rantse da Allah addini bai haɗa mu ba, aƙida ba ta haɗa mu ba, manhaji da fikira da mazhabi ba abin da ya haɗa mu. Kuma in ka ci gaba da cewa ai mu da shi duk ɗaya ne, saɓanin fahimta ne, wannan munafincin naka zai dawo ya cika, zai dawo ya cika. Don haka gwamma ka tsaya kaifi ɗaya. Ba addinin mu ɗaya da su ba, suna bin wani abu ne, muna bin wani abu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya umarce shi a cikin Alqur'ani, wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Amma ba zai yi wa Annabi Muhammadu da su Abu Jahal a ce dukansu akan shirya ne. Wallahi sai dai ko dai ɗayan mu ɓatacce ne, ɗaya shiryayye ne, amma wallahi suna ɗaya ba zai taɓa gaskatuwa akan Muhammadu Rasulullahi da Abu Jahal ba, ba zai taɓa yi. Don haka wa inna au iyyakum, ko dai mu ko ku, to ɗayan mu na kan shirya ko kuma yana kan ɓata. Amma wallahi ƙarya ne a ce dukkan mu shiryayyu ne, kuma ƙarya ne a ce dukkan mu ɓatattu ne. To abin da suke muku kenan yanzu a Najeriya. Saboda me? In sun haɗe kansu sun je gaban gwamnan Zamfara, zai ba su kujerun aikin hajji, zai ba su motoci. In suka raba kansu fa, ba zai ba su ba. Da haka suka je sai kowa yadda ya bi kowa sallah. Irin yadda aka ga gwamnan Zamfara na mi runguma hannu, sai kowa ya runguma hannun shi. Amma in suka da yake zindiƙai ne, madadin su ɗauka sun haɗo kansu daga can su daure haɗin kan ya ci gaba, suna barin garin Gusau matsiyata ba za su sake magana da junansu ba. Sai ga waɗancan sun tsaya a Talatan Mafara suna sallah, waɗannan suka gan sai su ce arna ne, sai su wuce, su kuma waɗancan sai su yi sallah a Tsafe. Ba za su bi junan sallah ba, amma a can fa sun bi junansu sallah. Har gwamnan Zamfara ya nuna wane tashi kai mana sallah, a tashi ayi. In an zo ɗayan sallah kuma wane tashi kai, kuma duk su bi, saboda nan akwai motoci. Wannan ba yaudara ba ce? Ma'ana su kansu suna yin abin da kwakwalansu ba su yarda cewa gaskiya ba ne. Amma ina son ku kiyaye, ku je ku karanta ayan nan da kyau, wa inna au iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Bai yiwuwa a ce Annabi yana kan shiriya, Abu Jahal ma akan shiriya yake, kuma duk ɗaya ne. To bai yiwu a ce Abu Jahal yana kan bata kuma Annabi ma akan bata yake. A je a zaɓa. Wannan ai ba Annabi ya faɗi ba ne don shakka, amma a'a, a dai dubi yadda muke, a dubi yadda kuke, kuma a ce dukkan mu daidai ne mu haɗa kai, shine Allah ya ce a'a, ka faɗa musu. Amma ba Annabi ya faɗa haka ba ne don yana shakka cewa abin da yake akai daidai ne, yana da yaƙini. Amma ana gwada maka ne kai mai hankali, ɗayan biyun nan dai ɓatacce ne ko kuma shiryayye ne. Amma bai yiwa a ce wannan gwamutsi da muke ciki na Najeriya, da mu da su Sharu Sale da su Zakzaky da su Muhammad Yusuf, sai a ce dukkan mu addinin mu ɗaya, kuma sai a ce fahimta ce kawai. Wallahi ƙarya kuke, zindiƙan Allah kuke. Dole ɗayan mu shiryayye ne, sauran ɓatattu ne. To haka nan sai malam yake cewa annal fariqai ne, wato bi ma'ana.